Alhamdulillah, masallaci a Aghdam, Azerbaijan, wanda Armenians suka mayar da shi gonar aladu. Alhamdulillah, masallaci a Aghdam, Azerbaijan, wanda Armenians suka mayar da shi gonar aladu. A yanzu haka ya ƙara zama masallaci da ikon Allah. Bidiyo da aka ɗauka da wayar hannu ya nuna yadda aka mayar da masallaci wurin kiwon aladu a Zangila, Azerbaijan, wanda a yanzu haka an 'yantar da wannan masallaci daga Armenians, wanda a da ake kiwon aladu a ciki, yanzu kuma wannan guri ya ƙara zama masallaci. Bidiyon da aka yaɗa a kafofin sada zumunta ya nuna yadda sojojin Azerbaijan suka shiga masallacin suna cin karo da aladu a cikin masallacin. Bidiyon da aka yaɗa ya nuna yadda aka lalata masallacin ta hanyar kiwon aladu. A yanzu haka dai Hajiyev na kira ga manyan ƙungiyoyin Musulunci irin su UNESCO, ICESCO da kuma OIC da su ɗauki mataki a kan wannan abin da Armenians suka yi. Tuni dai wannan masallaci da da ake kiwon aladu a ciki, shugaban ƙasar Azerbaijan na yanzu ya ba da umarnin sake buɗe wannan masallaci, wanda shekaru 27 baya ana kiwon aladu a ciki, yanzu kuma haka wannan guri ya ƙara zama masallaci. Alhamdulillah. Tabbas Allah shi ne mai yi ba wani ba, domin hakan yin Allah ne. Muna ƙara gode wa Allah da wannan gurin a yanzu ya ƙara zama masallaci kamar da. Allah ya kare Musulunci da Musulmai gaba ɗaya.
Baitul Maqdis har sai da riski ya isa masallacin Baitul Maqdis. Fa nazala hunaka, annabi sai ya sauka a nan, wa salla bil anbiya, yayi sallah da annabawa. Imaman bi kullil anbiya, ya zamanto limami ne ga dukkan annabawa, wal mursalina, ga manzanni. A nan lokacin ne da annabi ya isa wajen, sai aka tara mashi duk annabawan Allah. An fahimta? Duka sai suka yi sahu, annabi ya shiga gaba ya ja su sallah, saboda a tabbatar da cewa shine shugabansu. An fahimta? A wannan masallaci mai cike da ɗimbin tarihi. Yasa da yadda Yahudawa za su yi da wannan masallacin, haka za su gaji su bar shi. An fahimta ai? Dan da za su iya, da suna da daman da za su, suna da fawon da za su iya rusa masallacin ma gaba ɗaya, su mai da shi coci, sai su rusa shi. Da amma da yake abin ƙarfin a hannun Allah subhanahu wa ta'ala yake, waje ne yadda yake da ɗimbin tarihi, kuma ba za su iya rusa tarihin ba. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya sauka a wannan guri. Shi yasa za ga duk yadda suke kin musulunci suna alfahari da wajen. Shi yasa rigingimu ya haɗu tsakankanin su Yahudu da musulmai. Babban abin da yake ta'azzara faɗan Yahudu da musulmai, wannan masallacin yana daga ciki. Domin su a yadda suka so duk iyakan masallacin ne ya zamanto yana daga cikin abin da suke da shi nasu. Bakin cikinsu, ya za a ce muna da Makka da Madina, sannan a zo a ce Baitul Maqdis din ma namu ne, a yayin da suke alfahari da cewa annabawa duk Allah ya turo annabawa cikinsu ne. Sannan Allah ya tashi turo annabin ƙarshe, ya ƙi turowa a cikinsu, ya turo cikin Larabawa. Sannan ɗaukakan da ba su so ya yi ba kuma ya yi, nasarar da ba su so ya samu ba kuma ya samu. Sannan kuma a zo masallacin da su suke alfahari da shi, Sannan a zo a ce kuma shi annabin al'ummarsa ne za su zo su yi ruling ɗin wannan wajen. Wannan yana daɗa bakanta musu rai. Wannan yana daɗa bakanta musu rai. Kamar yadda na faɗa a karatunmu na sira, ina ga sati ko wata ɗaya da ya wuce, akan abin da ya shafi masallacin Kudus. Shine abin da ya sa kake ganin matsalan masallacin Kudus ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Na farko, akwai matsalan musulmai. Na farko, mutanen duniya, musulman duniya ba sa ɗauka cewa rikicin da ake a wannan guri a Palestine, ba sa ɗauka cewa rikici ne, faɗa ne da musulunci baki ɗaya. Ɗauka suke yi faɗa ce da mutanen Palestine kawai, rikici ne kawai da mutanen Palestine. Bayan rikicin ba da mutanen Palestine ba ne, da duk musulman duniya ne baki ɗaya. Kaga ɗaya kenan ko? Sannan na biyu, idan da musulmai sun ba ma masallacin mahimmanci kamar yadda aka ba ma ɗakin Ka'aba mahimmanci, to da duk haka abubuwan da yake faruwa da bai faru ba. Saboda Annabi ya ce masallaci uku ne ake ƙulla niƙan gari a kai ziyara wajen a nemi yardan Allah. Annabi ya ce da farko akwai masallacin Madina, masallacinsa kenan. Na biyu ya ce akwai masallacin Makka, na uku akwai masallacin Kudus. Da yadda ake ziyartar Makka da Madina, haka ake ziyartar masallacin Kudus. Musulmai su riƙa niƙan gari ana zuwa duk shekara. Mutane suna zuwa suna kai ziyara, suna kallon abubuwa da tarihi. To nan ne arna zai sa gabansu ya faɗi, su tunanin cewa in suka taɓa masallacin nan faɗa ne da duk musulman duniya. To amma duka wannan an zubar da shi. Shi yasa suke ganin za su iya taɓa masallacin ba tare da an iya yin wani abu ba. Suna ganin iya mutanen musulman Palestine ne kaɗai za su yi musu, kuma ba za su iya yi musu ba. Ina fata an gane. To wannan yasa ƙasan Palestine ba zaman lafiya ila yau na haza. To ya kamata musulmi su canza tunaninsu kan abin da ya shafi wannan masallaci Baitul Maqdis. Shine Allah ya faɗa cikin Alkur'ani yake cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram, sai ce ila almasjidil aqsa allazi barakna mi hawlahu linuriyahu min ayatina. Allah ya ce sarki ya tabbata ga Allah da ya ɗauki annabi yayi tafiya da shi daga Makka zuwa Baitul Maqdis, wanda zai nuna masa ayoyinsa. To annabi da ya je san sai ya sauka a wannan Baitul Maqdis, yayi sallah ma annabawa baki ɗaya, wal mursalina da manzanni, yusalluna khalfahu, suka yi sallah bayan shi, li bayyana zalika, domin ya bayyana musu haka, domin hakan ta bayyana, li ta bayyana ko li ta bayyanu zalika bi zalika, dan ya bayyana da haka fadlu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, darajar manzon sallah ma annabawa baki ɗaya, wal mursalina da manzanni, yusalluna khalfahu, suka yi sallah bayan shi, li bayyana zalika, domin ya bayyana musu haka, domin hakan ta bayyana, li ta bayyana ko li ta bayyanu zalika bizalika, dan ya bayyana da haka fadlu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, darajar manzon Allah ya ɗaukaka hatta cikin annabawan ma, wa sharfuhu, da kuma ɗaukakar annabi, wa annahu al-imamul matbu, annabin kanshi limami ne, jagora ne, abin bi ne. Yau idan annabawa kakab ɗinsu manzon Allah za su ba kansu, dole sai sun ba annabin. To ina kuma ga wanda ba annabi ba? Ina kuma ga wani malami da zai ce shi ma ya cancanta a bishi, ya cancanta girman da za a ba manzon Allah da darajar da za a ba manzon Allah a bishi? Ai kun ga rigimar da ake ta yi, na gaya muku jiya cewa mutane yanzu sun tattaso da ana zaune lafiya suka zo suka ce wai waliyai sun fi annabawa daraja, annabi Muhammadu ne kadai da yake shi annabi ba zai taɓa ba, amma duk waliyai sun fi annabawa daraja. Sai muka ce ba mu sallama ba. Sun kawo hujjojinsu wanda yake hujja ne rababbu, ba su da gindin zama a addinin musulunci. A cikin hujjojin akwai ƙarerayi wanda da zaran ka karɓa ka ce eh kun yadda waliyai sun fi annabawa daraja, kuna karɓa musu sai ce to waliyinsu ya fi annabi Ibrahim, waliyinsu ya fi annabi Nuhu. Haka za su faɗa, ƙirƙiri za a faɗa haka. Amma tun da rashin sallamawan mu gare shi yanzu zai sa dole ba za su iya bayyana aƙidar kai tsaye ba, amma aƙidar su ko shakka babu waliyansu sun fi duk annabawan Allah daraja. Kaga yanzu annabi Ibrahim da Allah ya ce wa takazallahu Ibrahim khalila, shi ba a bakin komai yake ba. Ya za ka haɗa mutumin da Allah yake mishi wahayi ga annabi Musa da Allah ya ce wa kallama Allahu Musa mai taklima, Allah ya magana da annabi Musa magana, kai waliyinka ba taɓa magana da shi ba ka ce wa ya fi annabawa. Ga annabi Ibrahim Allah da kanshi yana cewa wattakazallahu Ibrahim khalila, Allah ya riƙe Ibrahim khalila, kai wa ya ambaci sunan waliyinka? Ba wanda ya ambace shi. To kuma ka zo ka kaya kayan da nayin ka zo ka ce waliyai duk sun fi annabawa daraja. Wayannan annabawan da Allah ya aiko suka yi gwagwarmaya da Kwatan kwatan abin da annabawan suka yi su ba su yi ba. In za ka haɗa imaninsu kaɗai ma, ga ma sahabbai kusa kusa ma, a gama gamawa ma da sahabban tukuna kafin aura wajen annabawa. Jama'a, kun fahimci wani abubuwan da kyau ko abubuwan da ya faru yanzu? Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ma, idan da akwai wani duk duniya akwai waliyin da ya kai Sayyidina Abubakar? Babu waliyin da ya kai Sayyidina Abubakar, domin yana daga cikin mafi girman waliyai, mafi ficin waliyai. Amma Annabi, akwai abin da ya faru tsakanin Abubakar da Umar. Lokacin da aka kawo mutane, an je an yaƙi, an kama bayi, Annabi yana neman shawara Abubakar da Umar kan me za a yi akan bayin nan. Umar ya ce a kashe su. Abubakar ya ce a'a, shi a nashi su kawo fidiya, ma'ana kowa ya fanshi kanshi da abin da yake da shi. Idan kana da dukiya ka fanshi kanka, in baka da dukiya, in kana da wani sana'a ko wani fikira ko wani technology da kake da shi, ka koya ma wani musulmi, shi kenan ka fanshi kanka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki shawaran wa? Sayyidina Abubakar. Sai ya bar shawarar Sayyidina Umar. Sai ya ce amma kai Abubakar, zuciyanka irin zuciyar Annabi Isa ne. Kai kuma Umar, zuciyanka irin zuciyar Annabi Nuhu ne. Kaga bai ce sun fi su ba, bai ce, ya ce dai zuciyar irin tasu ce. Kaga in ma akwai wani fifiko da Annabi zai yi, da tun anan ne. Ga Annabi yana cewa law kana nabiyyun ba'di kana Umar, da akwai wani annabi bayana da Umar ne. Amma duk Annabi bai taɓa fifita sama da annabawa ba. Kuma ko da Allah zaka je na kawo daraja da waye, zaka je na kyaca wato ainihin wato wasiddiqa ya ce, wato da ya fara kawo daraja sai fara kawo annabawa, sannan ya kawo siddiƙai, sannan ya kawo shahidai, sannan ya kawo bayan Allah salihai. Su kuma waliyai suna cikin bayan Allah wane ne? Salihai. To rigimamman mutum kawai sai zo ce ga wanda aka bashi littafi ya zo yanzu Annabi Nuhu sai da shekara 50,000. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alfa sanatin illa 50 mi ama, sai da shekara 50,000 yana gwagwarmaya a zuwa karɓa addinin Allah. Kawai wani wali kai dare ɗaya yana zaune, dare ɗaya ba abin da wani bai ma taɓa musulunta ta hannun shi ba, wai sai zo cewa ya fi Annabi Nuhu. Wannan aƙidar ana so a raina mutane hankali da ita. Kuma idan aka yarda aka amsa, to nan gaba ma har annabin sai an taɓa. Jama'a, wannan yana daga cikin abu wanda yake mafi muni wanda mutane suke aikatawa. Allah subhanahu wata'ala ya shirye da mu. To sai ya ce wato shi Annabi ya zamanto mai ɗaukaka.